Barka da zuwa channel namu na Fact TV. Idan wannan shine zuwanka karo na farko, kar ka manta ka mana subscribing, sannan ka buɗe kararrawan sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mu ɗora sabon shiri. Mun gode. To fa, binciken masana kimiyya kashi na 12. Labari da ɗumi-ɗuminta, Elon Musk da shi da kamfaninsa na Tesla suna gab da kammala kera sakaguwar mata. Eh, ba matsalan kunnen ka ba ne, ka ji ni da kyau. Sakaguwar mata dai, wanda ake tsammanin zai ƙare a Satumban wannan shekara na 2023, sannan zai fita kasuwannin duniya a Nuwamban wannan shekara na 2023. Kowa dai ya san Elon Musk shine mai kuɗin duniya na farko a halin yanzu, kuma shine nan mai kamfanin Twitter. Ya shirya yin wani gagarumin aiki na ƙera sakaguwar budurwa, ko kuma in ce sakaguwar mata. Ita dai wannan sakaguwa siyanta kawai ake yi, babu sadaki balantana yi aure. Siyanta za ka yi ita ma kamar yadda kake santa kamin ka na sneakers. Sannan za ta iya maka duk abun da mata take yi, kama daga kula da gida, girke-girke, har da ma saduwan aure. Sannan ita wannan sakaguwa za ta zo da password ko pattern wanda zai iya baka dama ka killace abunka ba tare da tunanin cewa wani zai iya taɓa ta ba. Sannan ana tsammanin wannan sakaguwa za ta iya kai $3,000 zuwa $20,000. Amma ya danganta ne da abun da kake so ta yi, saboda ita ma version version ne. Gaskiya ne, duniya ya zo ƙarshe. Ina za mu yi da wayannan sinki-sinkin matan da suke tafiya a kan layi, balantana har a sake kare kirkiro kishiyoyinsu, wato sakagu? Shi dai Elon Musk ya bayyana cewa wannan sakaguwa za ta kawo ƙarshen matsalolin da ake samu a cikin aure, irin su cin amana da dai sauransu. Kuma ya ce ba za ka taɓa samun matsalar rashin yadda ba. Sannan ya ce ya gyara ta ne ta yadda ba za ta taɓa yin musu da kai ba, komai kace mata eh ne, saboda ba za ta taɓa son abun da zai ɓata maka rai ba. Sannan za ta kawo ƙarshen matsalolin tambayoyi marasa alkibla da ma irin matsalolin zan tafi gidanmu na yi yaji, ko kuma wallahi ni sai kayi min ankon auren su Fatima. Ya ƙara da cewa daga farkon fitowanta za ta iya yin tsada, amma da hankali farashin zai sauka kamar yadda muka sani yake faruwa da salulan waya. Sannan ya ce baka da bukatan kashe kuɗi da yawa domin ka ɗau nauyinta, domin baya wuce ka saka ta a caji na kwana 3 sannan ta yi maka wata ɗaya. Ya ƙara da cewa ya saita haka ne daidai da yadda mata suke yin al'adansu. Sannan ita ba ta tsufa, sai dai ma ka tsufa ka barta. Irin maza kuma masu budurwayen zuciya, wannan nasu ne. To ‘yan mata, me shawaran ku game da wannan batu? Shin kina gani sakaguwa za ta iya maye gurbin ki kuwa? Mu haɗu a comment section.